Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da Dr. Yasin Arfat Abubakar Buwa, gidan sarkin aski, Kumashi, Ghana. Founder na Sa Scientific and Herbal Hospital. Kada ku manta ku riƙa sharing ɗin bidiyo ɗinmu, sannan kuma za ku iya liking ɗinmu a Facebook ɗinmu at Sa Scientific and Herbal Hospital. Ku subscribe mu a Buwa TV YouTube. Alhamdulillah, yau za mu tattauna ne akan wata matsalan da ake kiranta istimbaji, wato masturbation. A masturbation da farko, ko kuma istimbaji, me ake nufi da wannan? Wato ita wannan wata hanya ce da mutum ke gamsar da kansa sha'awansa wanda ta shafi jima'i da kansa. Wato hanya na wasa da farajinka ko kuma farajinki domin ganin cewa kin gamsar da kanki sha'awa. Wannan a taƙaice shine abin da ake ce ma istimbaji. Abin da ya sa za mu tattauna akan wannan matsalan shine mafi yawanci mutanen da suke message ɗinmu muna program suna muna tambaya akan wannan, shin yana da wata illan da yake haifa ma ɗan adam ko ba ta da wata illa? Wato kimiyya a likitance sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun haifa ma wannan matsalan mazauni wanda za su halatta ta, su nuna cewa ba ta da matsala. Amma ko shakka babu, wannan matsala ce wanda ba za mu iya cewa ba ta da matsala ba, duk da cewa ita rayuwa yadda Allah ya halicci ɗan adam, duk wata abin da take da kyau tana da amfaninta, haka kuma tana da rashin amfaninta. Da farko dai ita wannan matsala na istimbaji din, da farko dai a Sas Scientific and Herbal Hospital bincike ya tabbatar mana da cewa cuta ce ta ƙwaƙwalwa, wato ciwo ne na taɓin hankali. Meye hujja? Da farko, duk wanda zai yi wannan abin domin ya gasar da kansa sha'awan nan, sai ya sa tunanin wani a cikin kansa. Misali, tunanin wata mace da kake soyayya da ita, ko namijin da kike soyayya da shi, ko mijinki da yake ƙasan waje, ko matarka da ba ta kusa da kai, sai ka yi wannan tunanin. Sannan na biyu, shi wannan da kanta wannan istimbaji domin biyan makanka buƙata na sha'awa da muke cewa matsala ce wanda ta shafi kwakwalwan ɗan adam. Idan ka duba yanayi na mutum da kansa, ai babu wata hanyar da zaka biya ma kanka buƙata idan kana cikin hankalinka. Babu wata ƙofar da zaka biya ma kanka buƙata ba da hanyar saduwa ba. Wannan shine hujjan da yasa muke cewa wannan matsala ce da ta shafi ƙwaƙwalwa. Sannan bincike ya nuna cewa mafi yawancin wayannan mutane wayanda suke yin wannan abin na biya ma kansu buƙata, bincike ya nuna cewa suna da matsaloli kamar guda huɗu. Da farko, suna da abin da ake ce ma depression. Wato shi depression wata matsala ce wanda a Hausance ban sanya ma zan fasara ta mu gane ba, amma wata damuwa ce wanda take damun ɗan adam wanda ta shafi tunaninsa da hidimansa na yau da kullum. Sannan na biyu kuma, za a kasance wannan mutumin yana da matsala wanda ya shafi loneliness, wato matsala na kaɗaici kenan. Sannan na uku, za a ga cewa wannan mutumin ko yana da cuta wanda ake cewa broken heart, wato wani ya taɓa zuciyarsa a harkan soyayya, ya sa ya samu matsala a cikin zuciyarsa, yana tsoron yin soyayya, ko kuma a'a, mai shin na da alakan soyayya da wanda baya so, ko auren dole. Wayannan matsalolin guda uku su ne suke haifar da ɗan adam ya faɗa kan wannan damuwa ɗin. Sannan baya ga haka kuma, meye alamun cewa ɗan adam na so ya kamu da wannan cuta ɗin na masturbation ko kuma taɓin ƙwaƙwalwa wanda ta shafi istimbaji? Da farko, ɗan adam zai kasance yana jin daɗin maganan batsa, wato ko da yaushe zai riƙa jin yana son yin maganan batsa. Sannan na biyu kuma, zai riƙa yin sha'awan kallon fina-finan batsa. Ko da yaushe za ta riƙa jin tana sha'awan kallon fina-finan batsa, ko kuma yana jin sha'awan kallon fina-finan batsa. Sannan na uku, wannan matsala da mafi yawancin masu shan ƙwayoyin maye ita kuma suna cikin waɗanda wannan matsalan take iya kama su. Sabida lokaci, za mu dasa aya mu je ƙaramin hutu. Idan Allah ya sa mun dawo lafiya, za mu ci gaba. Ku riƙa bibiyar mu a cikin kashinmu na biyu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, shi ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.